Mu game da abin da ya shafi addinin Musulunci. Cikin wannan littafi mai ansa sunan La ilaha illallah, da ma'aninta da sharaɗinta da abin da ke warware ta da kuma falalanta, na Abu Abdullah Muhammadu bin Ruslan, wanda muke karantawa irin wannan ranar kuma irin wannan lokacin, wannan masallaci da ke ƙofar gidan sarkin ƙofa, Alhaji Damba Mai Sa, Allah ya ji kansa da rahama, cikin ƙaramar hukumar Zaria a jihar Kaduna a Najeriya. Yau ma gashi Allah ya ba mu iko, da fatan Allah shi mana jagora. Allahumma alhiqna thawaba wa jannibna al-ahtab. Allahumma innaka tahdi man tasha'u ila siratikal mustaqim. Allahumma ja'alna fi fityatin amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Idan ba manta ba, karatunmu na cikin fada'ilu la ilaha illallah, kuma karatunmu ya tsaya a hadisin Ubada ɗan Samit, wanda ya ce manzo Allah bila da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce, duk wanda ya farka da daddare ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, thumma qala allahumma ghfir li aw da'a istujiba lahu. Yace manzo Allah ya ce duk wanda ya ce da daddare, ya farka da daddare, sai ya ce babu muta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake bai da abokin tarayya, godiya nashi ne, kuma shi mai iko ne ga dukkan komai. Yace godiya ta tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah, babu an bauta da gaskiya sai Allah, shine mai girma, kuma babu sauyi, babu ƙarfi sai zuwa ga Allah. Sannan ya ce ya Allah ka gafarta mini, ko ya yi addu'a lokacin da ya wannan farka da daddare, face sai Allah ya amsa mishi addu'ansa. Wa in tawadda, in ko ya alola, wa salla, ya sallah, qubidat salatu, to za a karɓa sallarsa. Saboda haka wannan kaga falala ce ta la ilaha illallah. Da ya karanta, to kuma yi addu'a za a amsa, in yi sallah za a amsa. Saboda haka ya ku jama'a, dan karanta bacci, alal aƙalla a ce kar ka yadda a ce dare ya zo ya wuce baka farka kai sallah da daddare ba, kana magidanci ko kana matashi, duk jinsin da ka tsinci kanka, musamman saboda muna da buƙatu, ɗimbin buƙatu a wajen Allah, kuma ga shi garanti ne daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In baka iya samu wannan ba, kar ka kuskura a ce a sati dai baka da lokacin da za ka gana da Allah. In bai yiwu ba dai, abin ya kai dai la haula wala quwwata illa billah, to a wata kuma dai a ce baka iya farka da daddare ba, abu ya lalace. In ya kai ya kai, to kawai kuma a ce a shekara, kaga lalacewan ta kai lalacewa, ka mai da gidanka kabari kenan, ka mai da gidanka makabarta. La tusallu ila alqubur wa la tajlisu alaiha, kar ku yi sallah a makabarta, Annabi ya hana. Bambancin gida da makabarta, sallar nafila. Duk gidan da ba a sallar nafila, to bai da bambanci da makabarta. Wayanda suke kwana a gidan suna kwana ne a kaburbura. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Allah ya tsare mu. Yace wannan hadisi Imam al-Bukhari ya fitar. To ci gaba, yau Alhamis 15 ga watan Rabi'u Thani, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Mala ya ce wal ahadithu kathiratun fi fadl la ilaha illallah. Mala ya ce hadisai fa suna da yawa akan falalan la ilaha illallah. Eh, wannan duk da malam ya zubo maka, to bisa ga takaitawa ne.
In an ce za a yi ta ruwan hadisai, to suna da yawa wanda suke nuna falal la ilaha illallah. Yace sannan wa azmi qadariha, sannan kuma da girman la ilaha illallah inda Allah, a wajen Allah. Eh, hadisan nan inda za a zubo maka wanda suke ishara akan girman la ilaha illallah, to ba za su kirgu ba. Fa alaina, mala ya ce ya zama wajibi a gare mu anna lahaja biha da'ima, da mu dinga furtata da'iman wa abada, ya zama a ko a tutur kuma har abada, ya zama ita ce lahajanka da ita za ka yi ta magana a ji safenka, rananka, yammanka, kana yawan faɗin la ilaha illallah. Kuma ka tashi faɗi, ka faɗe ta da ladabi. Kila mun gane, kakka kira Allah yadda kake kiran, kai mishi kiran 'yan tasha, ko ba haka ba? Ji kana Allahu Allahu da ƙarfi, Allahu la ilaha illallah Allahu. Kila mun gane. Wani lokaci ma ya zama abin tonanka shine kalmar shahada. Kila mun gane, sai kaga wani ustazi ya zo cewa Allahu la ilaha illahu Allahu, mu zikirin mu muke mu ji daɗi, duk wani mai gemu ya ji haushi. To shikenan, mai gemu ya ji haushi, kai kuma baka da lada, kai asara. Ko ba haka ba ne ba? A yi zama koyaushe ita kake furtawa, kana furta ta da'iman, koyaushe, wa abadan, har abada. In abu ya zo ya zama ita za ka laliba, aikinka ya zama ita ce. Ilimin gane wannan da kyau. Ya ce a sa an yi ƙimuna Allahu alaiha. Ya ce tabbas in muka tsinci kanmu lahajanmu ya zamo kalmar shahada muke faɗi, to Ubangiji subhanahu ta'ala sai ya tsaye da mu a kanta, sai ya zama ko musiba ne ya zo maka, Allah za ka kira. Amma sai ya zama koyaushe kana furta ta, kana mu'amala da ita, sai ga ba za ka ɗumauce ba, ba za ka bar Allah. Amma in ba ita ba ne ba, sai ka kira wani. Na zo hayowa hayin ƙofan gayan, ina shiga ƙofa sai ga wani mutum zai tsallaka. Shikenan, na san shi irin zakiran nan ne. Sai ga wani mai amalanke wurin ya mutse haka, ga ma'amalanke, ga mashin, ga jaki, ga wani mai keke ta kwabo, shi kuma zai tsallaka. Da wayoyi ga ya ga amalanken nan zai zo kan shi, sai ce ya shehu. Wallahi haka aka yi, ina wajen. Kaga yanzu a nan guraren inda mutuwa ne ma ta zo masa, wa zai kira? Shehu zai kira. Me yasa bai iya kiran Allah ba? Zuciyarsa shehu ke ciki, kai komansa shehu ne, arzikinsa yana ganin da samunsa, to yana ganin shehu ne ba Allah ba. To ko da mutuwa ne ba zai kira Allah ba, zai kira shehu ne, kuma zai tashi da shehu. Ko kabari aka ce man rabbuka, shehu zai faɗa. Kawo gaba asaran da ta kai wannan. Kun gane wannan da kyau ko? Shi yasa kaji mala ya ce ya zama wajibi gare mu ya zama lahajar mu ita ce kalmar shahada. Yace tabbas in muka tsinci kanmu haka, ubangiji mu sai ya tsaye da mu a kanta. Wa an yajnubuna alwuqu'u fi nawaqidha. Sannan muna roƙon Allah ya tseratar da mu. Ma'ana idan muka tsayu a kanta, to ubangiji zai tseratar da mu zuwa ga abin da zai warware ta. To abin da zai warware maka kalma, in dai ka tsaya a kanta, Allah ba zai ba ta sa'a ba. Wa an yuhassila lana fi qulubina. Sannan kuma in muka tsaya a kanta, to ubangiji subhanahu ta'ala zai farar da ita a cikin zuciyarmu. Ba kana faɗi a baka ba, to har sai ta kai zuciyarka kuma. Kun gane wannan? Wa alsinatina, sannan da harasanmu. Wa jawarihina, sannan da gaɓoɓuwanmu. Wa hayatina, sannan da rayuwarmu.
Wa hayatina shuruɗiha, sai zama rayuwar mu gaba ɗaya sharaɗin kalmar shahada muke tafiya a kai. Yanzu akwai wanda za ga duk sharuɗin da ke cikin kalmar shahada ba su ma santa ba, ballantana su ɗabbaƙa ta. Kun gane wannan da kyau ko? To ba wani abu zai sababa da haka ba, shine baka mai da ita lahajanka ba. Wa mujibata wa mujibata, sannan da abin da ya zama wajabcinta, sai ga ka tsaya a wajabcinta, duk abin da ba ita ba ba za a yi ta ba. Wa an yaj'alana min al'amilina biha, sannan kuma in muka maishe ta muka tsaya akan ta da'iman wa abada, sai Allah ya sanya mu cikin masu aiki da ita. Ya zama ka haɗa uku, ka faɗa yi tasiri a zuciyanka, sannan aikin ma ita ne. Kun gane wannan da kyau ko? Almuhibbina li ahliha, sai ka zamo cewa mu zamo masu ƙaunan ahalinta. Duk wanda ya tsaya a kalmar sai ka ji kana san shi, ko baka taba ganin shi ba, inda ka ji tarihi shi ya rayu da imani, wallahi sai ka ji kana san shi. Kun gane wannan? Kasa akwai ba fitina ba masifa a sa maka ƙin mummunai, ba su ci maka ba su sha maka ba. A me yasa kake ƙin su? Shine sun riƙe la ilaha illallah. Na rantse da Allah ban san wani maƙiyin Allah da ya kai ka ba. Kila mun gani. Ai kuna gani da Jibril ya riƙe Allah, mala'ika Jibril ya riƙe Allah, kafirai sai suka ji ba sa son shi, sai Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikati, sai ce me ko sai ce wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwan lil kafirin. Allah ya ce man kana aduwwan lillahi, wanda ya zama maƙiyin Allah. Sun ƙi Jibrilu ne fa, sai Allah ya ce haba, wannan ƙiyayyen da ni kuke kun faro ta daga miƙati. Man kana aduwwan lillahi, wanda ya zama maƙiyin Allah, wa mala'ikati, ya zama maƙiyin mala'ikun Allah. Kila mun gane. Wa rusulihi, ya zama maƙiyin manzannin Allah, sai Allah ya ce wa Jibrila. Sai yanzu aka kawo kan maƙiyayya, sai Allah ya ce kun shawo ta da faɗi. Ya zama maƙiyi ga mala'ika Jibril. Wa Mikala, ya zama maƙiyi ga mala'ika Mika'il. Fa inna Allaha aduwwan lil kafirina, Allah ya ce shi kuma maƙiyi ne ga kafirai. Da kaji kana ƙin masu imani saboda sun kaɗaita Allah, sun kore ma Allah abin bauta. Kila mun gane. Ka riƙe mala'ika, sun ƙalubalance ka, sun ce mala'ika ba abin bauta ba ne. Ka riƙe annabi, sun ƙalubalance ka, sun ce annabi ba abin bauta ba ne. Ka riƙe wali, sun ƙalubalance ka, sun ce wali ba abin bauta ba ne. Ka riƙe shehi, sun ƙalubalance ka, sun ce shehi ba abin bauta ba ne. Ka riƙe sayyadi, sun ƙalubalance ka, sun ce sayyadi ba abin bauta ba ne. Kin riƙe sayyada, sun ƙalubalance ta, sun ce sayyada ba abin bauta ba ne. Shikenan sai kika ji kawai kina ƙinta, sai kawai ka ji kana ƙin su don wannan. To wallahi kai ko kam Allah zai ƙi ka, kai maƙiyin Allah ne. Jama'an gano wannan da kyau ko? Saboda haka in muka mai da kalmar shahada ta zamo lahajar mu, sai Allah ya sanya mu muna son ahalin kalmar shahada. Almuwalina lahum, sai mu rinka jin muna ƙaunatansu. Almubghidina liman adaha, sannan muna adawa da duk wanda ya bata. In dai ka tsaya a kalmar shahada da gaske, sai kaga duk wanda ya bar kalmar shahada a gida a waje, sai ka ji baka san shi. Sannan dan ya ƙi ka kuma yayi aikin banza. Kun gane wannan da kyau ko? Wa abghadaha, sannan kuma sai ka ji duk wanda ya ƙi ta, sai ka ji kana ƙin shi. Kuma ko a jikinka, in duk gidanku ne, sai ka rayu kai kaɗai, kuma wallahi sai ka samu nishaɗi. In a anguwa ne, sai ka rayu kai kaɗai.
Ko kowa bai ce maka sannu, sai ka ji nishaɗinka ya fi na wanda yake shiga cikin mutane, saboda kai ka bi Allah ne. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Wanda ya aikata yake na ƙwarai, namiji ne ko mace, sharadi yana da imani, Allah ya ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, nagartacciyar rayuwa zai samu. Jama'a, an gane wannan da kyau ku? Mala ya ce almuharibina lahu, sannan sai ka zama kuma me yaƙin duk wanda ya bar Allah, ya bar kalma, sai ka ji za ka yaƙe shi. Yaƙi kuma bi kulliya, inda shari'a aka ce gashi an fitar da sojojin musulunci za su kai hari, sai ka ji sha'awan a saka a ciki. In ba a saka ba, ka rinka zubar da hawaye. An Allah ya baka ilimi, sai ka ji ɗan maranka kullum ka kai musu hari. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Me yasa? Saboda sun bar Allah. Hatta nalqa waje ce, hatta nalqa waje Allahi alkarim, har sai mun haɗu da fuskan Allah mai girma. Da kai ɗan maran yaƙi har zuwa gaban Allah. Dama irin wannan kuma yaƙin fa yuqtuluna ne wa yuqtalu, suna kashewa ana kashe su. Kuma irin wannan Allah ya sai rayuwarka. Mala ya ce wa nas'alillahu jalla wa ala, muna roƙon Allah mabuwayi da ɗaukaka, bi asma'ihi wa sifatihi, da sunayensa da sifofinsa, al-muthla, wanda suke madaukaka, an ya ja'ala ahira kalamina la ilaha illallah, ya sanya ƙarshen maganar mu ya zamo la ilaha illallah. Kai dai daga jin wannan kai ka san dai malam yana conclusion ne, an gangaro, littafi ta zo ƙarshe. Kaga yau sauka za a yi kenan, bayan sabit za a yanka rago kenan, ko ba a to za a zo irin wannan dakta wurin su a zo irin wannan yanayi, ai kai ka san yau za a yanka. Kuma ga shi yau Alhamis, ko ba haka ba? Gobe Juma'a sai a sha walima kenan. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace muna roƙon Allah maɗaukaki da sunayensa kyawawa da sufofinsa maɗaukaka, an yaji al'ahira kalamina la ilaha illallah, ya sa ƙarshen magana mai zamo la ilaha illallah. Wa an yaqbiduna alaiha, sannan Allah ya karɓe mu akanta. Wallahi ba abin da ya kai ta daɗi mala, kuma abu ne mai sauƙi in dai ka rayu da ita, kai imani da kalmar shahada, aka yi sa'a ka shiga bibiyar ka gane ta, sannan ka dinga furta ta, aikinka ya nuna haka, wallahi zai wahala ka zo mutuwa ba sai ka faɗe ta ba. Ya Allah gafarta mana. Sai ga Allah ya maka ma wasu kashafi da yawa. Sai ga da zaran wani laluran ciwon ya same ka, sai ka ringa ganin ka a wahala ma za ka mutu ne. Sai ga kana barin wasiya, ko ba haka ba? Wani malami mai yana ba da labarin wani mutumin kirki, suna tafiya suka samu haɗari. An na tattara za a kai su asibiti, ya ce a koma da ni gida ne, abinda za ku je neman mu a asibiti ba za a same ta ba. Kuna tunanin zan tashi ne? Ya ce mutuwa zai. Ya ce kawai ku bani biro da takarda a rubuta wasiya. Haka ya rubuta wasiyar shi. Kuma ba ga shi ba ɗaya ɗan kukujewa ne, amma da ya ce ba zai sha ba. Kama hanya za a yi gida da shi. Ya ce ku mai sauri ku kai ni gida, suna ga sunan suna zuwa. Za a shiga da shi gida, kawai ga yana miƙa musu, yana miƙa hannu, yana assalamu alaikum, aminci ya tabbata gare ku ya ku ahalin Allah, har kun taho. Kila mun gani asin taho, aga ya miƙa hannu, shikenan sai aka je na la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shikenan. To kaga irin wannan ba su da yawa.
In kai ma Allah da gaske, Allah zai maka da gasken gaske. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Shine ya zamo Allah ya sanya ya karɓe mu akan kalmar shahada. Wa an yashirana fi zumrati ahliha, sannan kuma Allah ya tayar da mu. Ina roƙon Allah ya tayar da mu cikin jama'an la ilaha illallah, su ne annabawa. Ba wani annabi face abin da ya tallata kenan. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ubudullaha wajtanibu tagut. Ita ce ginshikin da'awan annabawa. To ka ganka ranar kiyama cikin jama'an annabawa, kayi ta, kayi ta malam. Magana ce babba. Wa an ya jama'ana ma nabiyina sallallahu alaihi wasallam fil firdausil a'la min aljanna. Sannan ya Allah, muna roƙonka ka tattara mu tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin aljanna firdausi, wanda ita ce madaukakiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku roƙi aljanna, ku roƙi firdausi, ita ce madaukakiya. Ya Allah gafta malam, ka daga hannu ka ce Allah ka bani aljanna firdausi. Yace fa akthiru min dhikri biha, saboda haka malai ya ce ku yawaita ambatan Allah da ita. In zaka ambaci Allah, to aje ka da la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wallahi duk sanda lamari ya waya mutse maka, ka dinga maimaita wannan kalma, wallahi sai ka samu mafita. Yila mun gani abubuwa sun ya mutse maka, a ji kana la ilaha illallah subhanaka inni kuntu minaz zalimin, Allah zai fidda kai. Ai annabin da ya furta ta, Allah ya ce fa najjaynahu minal gham wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai muka tseratar da shi daga bakin ciki, kamar haka ne muke tseratar da masu imani. Duk wanda ya shiga cikin kunci da damuwa, ya dinga faɗinta, sai Allah ya kama mafita. Shi yasa malai ce mu yawaita ambatan Allah da ita. Fa hiya afdalul dhikr, ita ce mafificiyar zikiri. Wa ahsanuhu, ita ce kuma mafi kyau. Kila mun gane, ita ce mafificiya. Shi yasa kaga shedan ba zai bari ka faɗe ta da kyau ba, dan ya san in ka faɗe ta baka faɗe ta yadda ake so ka faɗe ta ba, kai aikin banza. Yasa ga gayi nan ana samun zakirai tili, amma na bogi. Wani ga gan shi da carbi a wuya, wai zakirin. Kana bi kaga tafarfakun sai ga mahaukaci ne, amma kuma wai zakirin. Wani kuma a hannu ne kwas-kwas, yana tafiya yana magana. To ai ƙurewan tabuwa kenan. Ko ga mutum shi kaɗai yana magana, shi ko sallamawa ba a mishi, in kai mai sallama ma ba zai ansa ba. Kuma an magana ce ai zakir ne na Allah kenan. Billahi lazi sanda yake wannan yana ruguje sunnonin manzan Allah da yawa. Kila mun gani, maka sallama ba za ka ansa ba. Wani kuma galibi wallahi ba shi aka yi, kun samu shi aka yi, aka ce ya ta yi kai yi magana da kowa. Wani a ce tsakiyan dare ne ma zai fita, wani da fararen kaya, wani da baƙaƙen kaya, wani da mai ruwan ƙwai. 2 na dare zai kama hanya ya ta kiran Allah. Ma anzalallahu biha min sultan, bukatanka ba za ta biya ba. Yasa ga shedan sai ya shigo mu kala kala. Kalman zaka faɗe tana da ka'ida: wa dhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa duna al-jahr bil guduwi wal asal wa la takun min al-ghafilin. Allah ya ce wa dhkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, tadarruan, kana mai kaskantar da kai, wa khifatan, kana mai ɓoye shi, baka gane ba, wa dunal jahr, koma bayan bayyanarwa, bil guduwi wal asal, safiya da maraici, wala takun min al gafilin, kakka zama cikin rabkanannu.
Kun gane wannan da kyau ko? Wa hiya khairu ma qala lahu nabiyuna sallallahu alaihi wasallam wan nabiyuna min qabli. Ita ce mafificiyan kalma wanda Annabi Muhammad ya faɗe ta da annabawan da suka zo kafin manzon Allah. Ita ce kalma mafificiya, ita ce la ilaha illallah. Mala ya ce wa hazaru at-tarifa fiha nudukan. Mala ya ce ku guji karkacewa a cikin kalmar shahada, musamman wurin furuci. Shine maganar da muka yi, ka rinka faɗinta ba yadda ake so ka faɗe ta ba, kana ilhadi, kana karkacewa, kana ɗaga murya. Ka samu karkatattun malamai sun ɗora ka kai. Kasan duk wannan shegantaka da wayannan abubuwa da kake ganin ana yi, su mabiya ka tausaya musu. Mota ce lafiyayya aka yi sa aka samu makahon direba. Ko ba gane wannan da kyau ko? Kuma ya fara tafiya a 180 ko 250, kuma da daddare, kuma wai Abuja za a, to kaga za a yi haɗari. To shi ake ta yi miyagun malamai. In dai su mabiya za su tsaya tsayin daka akan bid'a da gaske, ba ji ba gani, wallahi da sunna aka ɗora su akai, wallahi shi za su ilimin gani. To amma ba wasu ba ne, malamai ne suka ha'ince su. Dai kai kuma malami, ina tunasar da kai tsinuwar Allah. Ke ganin wayannan bayanan mukan tsaya mu yi ba shayi, idan ba mu yi ba Allah zai tsine mana ne in muka dora ko aka san wannan. Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas bil kitabi ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Haka Allah ya faɗa. Innal ladina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati, lalle kaga wanda suke ɓoye abin da muka saukar na hujjoji bayyanannu, wal huda, Allah ya ce da shari'a, min ba'di ma bayyanahu lin-nas bil kitabi, bayan mun bayyana da shi ga mutane a cikin littafi, su kuma sai suka rufe, suka suturta dan neman girma da matsayi, dan wata adawa, dan neman kashin miya. Allah ya ce ulaika yal'anuhumullah, irin wa'annan Allah ya tsine musu albarka. Wa yal'anuhumul la'inuna, dukkan mala'anta sun tsine musu albarka. Duk wanda ya ɓoye saƙon Allah, ya ɓoye gaskiya, duk malamin da ya ɓoye ma jama'ansa gaskiya, Allah ya tsine mishi albarka. Kuma ana nan ana nan jama'an sai sun gane. Yasa ga mu akan haka muke so a san mu. In ka so mu ya zama dan wannan, in za ka ƙi mu dan wannan, za ka gaishe mu dan wannan, za ka yi mana abu san gam ɗarira dan wannan. A mu wannan bai dame mu ba, mu akan haka muke so, wallahi akan haka muke so mu mutu ma mu zo gaban Allah. Jama'a, an gano wannan da kyau ko? Saboda haka wannan yana da matuƙar muhimmanci, yasa malai ya faɗa. Yace ku guji karkace ba cikin kalmar shahada wurin furuci. Wa adama tahsili shuruɗa, da ƙin ainihin samun sharuɗanta, saduwa da sharuɗan kalmar shahada ɗin. Karka kuskura ya zama kana faɗinta amma baka san sharuɗanta ba, ko kana faɗinta baka tafiya da sharaɗinta, to ba ta kenan. Duk abin da yake da sharaɗi kana karya sharaɗin shi, to ba shi kai ba. Gila mun gane ya sharaɗin shigowa masallacin nan, sharaɗin shigowa in ka shigo kai sallah, sai ka shigo ka ƙi sallah ka fita abinka, eh, ka karya wannan sharaɗin. Ladan da ya kamata ka samu kaga ba za ka samu ba ke. Wannan gaba mu gane shi da kyau jama'a. Yace wahazaru, sannan ku guji an ya qalu wahid minkum fi naqid min nawaqidha. Yace sannan ku guji aukawan ɗayan cikin ku cikin abin da zai warware kalmar shahada.
Duk abin da zai warware ta, ka kauce mata, domin tana warwarewa. Yadda alola ke warwarewa, haka kalmar shahada ke warwarewa. Eh, ka san wannan. Sai mutum ya gaya maka in an faɗe ta shikenan, ba abin da za ka aikata ta warware, to ya jefa ka cikin matsala. Za ka zagi Allah ma kana ganin tana, ka zagi manzan Allah tana, ka zagi sahabbai tana. Haka aka ɗora wasaye da sunan musulmai suna zagin Allah. Ba wani abu ne zagin Allah ba, sanya ma Allah kishiya. Haka Allah ya faɗa da kansa cikin hadithin Qudusi, yace bawana ya ƙaryata ni, bawana ya zage ni. Wani bawa ne ya ƙaryata ni? Wani bawana ne ya ƙaryata ni? Shine wanda ya ce in ya mutu ba zan tashe shi ba. Ka ƙaryata Allah. Waye ya zage ni? Shine wanda ya ce ina da ɗa. Wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqu al-ard wa tahiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. Wasu na nan da kalmar shahada suna zagin Allah, da kalmar shahada yana zagin manzan Allah. Ya yi ɗinkin banza, ya yi shigan banza, ya yi askin banza, ya sa jambaki, ya sa gazal, ya sa hoda, kuma ya ce wai duk na manzan Allah ne. Kila mun gane, shigantaka kawai kuma a jingina wa manzan Allah. Kila mun gane, ya zama kawai a duk shekara an tattali wata rana na holewa na tsokalan manzan Allah. Ya shigan banza ya ce saboda manzan Allah, ya sa jan baki saboda manzan Allah, gazal saboda manzan Allah, ya tsakiya da ɗan kunne saboda manzan Allah, ya askin banza askin Allah ya ce saboda manzan Allah, ya taba ƙirjin yar mutane saboda manzan Allah. Kila mun gane, ya haɗa zufa da ita ya ce saboda manzan Allah, ya ƙi sallah ya ce saboda manzan Allah, ba a zuhur ba la'asar duk saboda manzan Allah. To kaga wannan kai tsaye in ka tsaya ka kalla, da an sanar da shi kalmar shahada ta haɗa ɓangaren la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ba zai wannan ba. Kuma da ya gane ɓangaren Muhammadu Rasulullah ba wannan ne ba, da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma abara wa jinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yu'badallah illa bima shara. Da ya gane wannan da shi kenan. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Kawai wani holewa ne, ka lura da kyau ka gani. Ke sa kaga duk ƙarfi yanzu ya koma nan. Yanzu duk irin maulidin da ake na gida-gida duk ya mutu. Kila mun gane, ainihin na iyaye da kakanni ya mutu, wanda za a karanta Ƙur'ani, a karanta hadisai, a karanta tarihi, a karanta ishiriniya, a karanta alburda. Kila mun gane, a karanta ɗan ɗarani, a ɗanata. Kila mun gane, duk wannan ya mutu. Kila mun gane wannan da kyau. A yi addu'o'i, duk wannan ya mutu. In ma an je ba jama'a, in kuka je ma kuka ce wannan za ku yi, to shi kenan za a ga duk ana ta keɓewa da mata ne, ba ta wannan ba. In ma masu ganga sun zo sai ya mutsa ku su ce ayi ayi a tashi, ayi ayi a ba mu fili. Su ‘yan shauƙi ne, su buga a ba su take away su yi gaba. Ya ishe ka ishara ka kalla, duk na gidaje ya mutu wallahi, na iyaye da kakanni ya mutu, duk an ba da ƙarfi a nan. Me yasa? Saboda akwai holewa a ciki. Duk abin da ka sani na holewa akwai. Mata dai ga suna zube, da na aure da zawarawa da 'yan mata, duk ga sunan zube, sai wadda kake so. Ka kalli wadda ka ga dama, Ka darja wadda kake so. Ga muna da su a wayoyinmu, an yi ne mun ɗauka, tana girgizawa, tana juyawa. Kila mun gane, kuma wai duka tana yi ne saboda manzan Allah. Duk wani kalan guntanci yana ci. Jama'a, an gane wannan da kyau? To kaga abin da ya kai ga haka shine kalmar shahada. Ana ganin an faɗe ta, ba abin da zai warware ta. Ga wasu kuma za su hau kwalta, su kuma su zagi sahabban annabi, kuma aka yi magana su ce su musulmai ne. Shi sa malam ka yi ce ka ji tsoron abin da zai warware ta. Kun gane? Sannan malam ya ce an samu wannan, ya ce wallu alaiha, sannan kuma ya zama kayi ƙauna don ita. Wa'adu fahiya, in an ga kana adawa, wa'adu, sannan ka yi adawa don ita. Fahiya asalin dini, ya ce ita ce asalin addini. Wahiya asasul milla, ita ce tushen ƙibla. Ƙiblan nan daga ganta wanda muka kalle ta muka yi subahi, tushen ta kalmar shahada. Wal ajlaha khalaqa Allahu al khalq, kai saboda ita Allah ya halicci halitta, duk halittu saboda ita Allah ya halitta. Wa khalaqa samawati wal ard, kai in ma baka sani ba yau ka ji, sammai da kasai saboda kalmar shahada Allah ya halitta. In ba za a kadaita Allah ba, ba su da amfani. Jama'an gane wannan da kyau ko? Ba su da amfani. Ke ce wala ajalaha nusibatu suqul jihad fi sabilillahi bainal jundir Rahman wa jundi shaitan. Yace saboda ita ne ma Allah subhanahu wataala ya kafa kasuwan jihadi a tafarkinsa tsakanin rundunan Allah da rundunan shaitan, saboda kalmar shahada. Ka san wannan. Wala ajalaha tuqimullahu alqiyama, saboda kalmar shahada ne Allah zai tashi kiyama. Wallahi saboda ita ne. Kun gane wannan? Waya ya ce wa yab'athul khalaiqa, sannan kuma saboda ita ne Allah zai tayar da halittu gaba ɗaya, saboda kalmar shahada ne. Wa min ajalaha tunsubul mawazina, saboda ita ne ma Allah subhanahu wataala zai kafa ma'auni ran kiyama. Wal wazn yawma idhin lil haqq, ma'aunin kiyama, ma'auni a wannan rana Allah ya ce gaskiya ne. Wata ɗaya ya ce wata ɗayar lusuhub, sannan kuma saboda kalmar shahada ne za a ba da takardu. Fahizun bi yaminihi min amama, sannan wani zai karɓa a hannun damansa ta gabansa. Wahizun bi shimalihi, wani kuma zai karɓa ne da hagu, min wara'i zaharihi, a bayan bayansa. Fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masarura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a zaharihi fa sawfa yaɗu thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi masarura innahu zanna an lan yahu bala inna rabbahu kana bihi basira. To haka kuma za a yi wani adama wani hagu. Wa wudi alkitabu fataral mujrimina mushfiqina mimma fi wa yaquluna ma li hadha alkitab la yughadiru sagirata wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Haka za a yi wani adama wani hagu. Allah ka sa a ba mu adama. Mala ya ce fa akthiru min dhikri biha ibadallah, ya ce ya ku bayin Allah, ku yawaita ambatan Allah da kalmar shahada. Wa tamassaku biha, ku yi riko da ita. Asallahu an yaqbidana alaiha, tabbas in muka yi wannan, me yiwa ubangijin mu ya karɓi ranmu akanta. In ka zo mutuwa sai ka faɗe ta. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne ga dukkan komai. Mala ya ce wa as'alallaha ta'ala, ina roƙon Allah madaukakin sarki, ina roƙon Allah madaukakin sarki bi asma'ihil husna, da sunansa kyawawa, wa sifatihil musla, da sifofinsa madaukaka, an yi haƙiƙa lana tauhida, da ya gasgata mana tauhidi, ya gasgata mana tauhidi. Kasan Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab sai buɗe babi, babu man haqqaqa tauhida da halal jannati bi ghairi hisab. Yace babi ne ya buɗe wanda ya zo dalla dalla da ayoyi da hadisai akan duk wanda ya gasgata tauhidi.
Zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba ran kiyama. Gaskata tauhidi. Kasan da ya buɗe sai ya ce kitabu tauhidi, ka san tauhidi. Ka sani, sai ya ce to ka iya ruwa, to ba fidda kai ba ne, fidda wani kuma, ai kai ka fita. Sai buɗe babu da'awati ila shahadata Allah ilaha illallah. Inda yanzu ka sani, to kai kira akan ta. Ka fara kira, eh, to kakka miƙe kafa ka ce af ai fa yaya ne. Sai sake baka babi na uku, shine haƙaƙa tauhid da halal jannati bi ghairi hisab wala azab. Shine kuma ka haƙaƙa tauhidin ya koma da gaske, damman wala haman kawai tauhidin ne. To ka samu wannan, sai baka babi ta gaba, babi ta huɗu, khawfu min ash-shirk. To kuma ka ringa jin tsoro, ko da ka gazgata tauhidin, to ka ringa jin tsoro za ta ja kafanka wallahi. In dai akwai shedan, akwai son zuciya, akwai miyagun mutane, akwai ajizanci na dan adam, wallahi zaka iya komawa ruwa. Jama'a, mun gane wannan da kyau. Shi yasa ka ji mala a nan ya ce muna roƙon Allah ya gasgata mana tauhidi, wa an ya haƙiƙina bihi, sannan Ubangiji subhanahu wataala ya gasgata mana shi, wa an yi ni'ima alaina, sannan Allah ya mana ni'ima bi iqamati alaihi, da tsayuwa akan tauhidi din kuma. Kila mun gane, ka tsaya akan ta. Dan akwai wanda sun santa sun kasa tsayuwa, suna jin tsoro, saboda in ya ce ya tsaya akan ta 100% zai fa saba da mutane. Abokan shi za su ce mishi, kai, ka ga wannan ba wannan bakin ne, yan zafin addini, yan uwa gaba ɗaya, ɗan abubuwa duka ba za a yi ba, ɗan sauka shaldan nan kuma a ce duk ba za a yi ba, kuma ga family issue na family in ya taso ka fita daban. Wallahi malam, daban ɗin kake, baka gane haka ba ne ba. Annabawa duk suna da family, amma suka fita daban. Ai ana gafata malam, ba yanda za a yi ma ka samu sitam ɗin imani wurin Allah sai ka kauce ma family ɗin sanda suka bar Allah. La tajid qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir, sai ce me? Yuwaduna man hada Allah wa rasul walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ihwanahum aw ashiratahum, ulaika kataba fi qulubihim al iman wa ayyadahum bi ruhin min wa yadkhuluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, ulaika hizbullah, ala inna hizballahi humul muflihun. Wallahi sai ka hada wannan malam. Wata malam, ba abu mai wuya ka kasa fahimtar tauhidi. Rayuwa takan yi maka daɗi, ko ka rasa sai ka ji Allah ya lallashe ka, sai ka sa ran sai Allah ya sa ka sa ran zai baka anjima. In baka samu duniya ba, baka yanke ƙaunar lahira kuma. Kina mun gane, zaka ji ka cikin kwanciyar hankali. Amma in ka rasa tauhidi, ko me ka samu, hankalinka baya kwanciya, hankalinka ba zai kwanta ba. Ya'ya ba za su kwantar da hankalinka ba, dukiya duk ba za su kwantar da hankalinka ba, sai ka yi hawan jini. Kila mun gane, sai an same ka da paralyze, sai an same ka da miyagun afkar da jin haushin mutane. Amma ko baka da ko kwabo, sai Allah ya baka babban arziki. Arziki kala biyu ne: ko dai Allah ya baka ma koko ma dukiya malala, ko Allah ya cire maka wahala. To ai dama in wahala ya taso da kuɗi za a yi magani, to ya cire maka. Ciwo kawai iyaka na kemis ɗinka, Alhaji Sabitu, nan za a zo. Shi kuma sai a sanya mishi sai an je Sudan, bizan kawai magana ne, sai an je Masar, bizan kawai magana ne. Kai ko sai a ɗan ɗora maka, sai ga kai duk an yassare maka abubuwan gina jiki. Shi sai na kayan turawa. Kila mun gane, ga yana ana ta kiraye kiraye. Kai ko ka samu dankalin ka, masha Allah, doyan ka, masha Allah, kayan furut ɗinka ka ɗiba. Shi ko ba zai iya fakin ba ma ya siya, yana ganin abun kunya ne ka a ci ya tsiya ci. Kila mun gane, sai ya ɗauki ɗan saƙo, biyan shi zai yi a wata.
'Ya'yan shi yana ganin kasawa ne, a aike su ce fa ne. Ɗan shi ba zai goye matan shi ba, ya ɗauki direba biyan shi yake. Kila mun gane, matanka a daidaita sahu ya kai ta inda za ta, shi kuma sai ya ije motoci biyar a gida, kullum sai an zuba musu mai. Ku kaga wannan ba yanda za a yi hankalinsa ya kwanta. Ya so ma kanshi wahala, kuma ba zai ji daɗin rayuwa ba. Jama'a, an gane wannan da kyau? Wannan yana da matuƙar muhimmanci mu gane wannan. Yace Allah ya mana ni'ima da ita da tsayuwa a kanta. Hatta ya tawaffana, har Allah ya karɓi ranmu. Gairu mubaddilina, ba tare da canzawa ba. Wala mugayyirina, ba tare da jirkitawa ba, mu jirkita ba. Malam yana ta mana addu'a, innahu ala kulli shay'in qadir, ya ce Allah mai iko ne ga dukkan komai. Wa sallallahu alaina wa sallallahu ala nabiyina Muhammad, ya ce ya Allah kai salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala abuwaihi Ibrahima, sannan da iyayensa, Allah ya ka salati, Allah kai salati ga iyayensa. Annabi Ibrahim wa Isma'il da Isma'il, wa ala sa'il anbiya, da sauran annabawa. Wal mursalina, da manzanni, wa sallama tasliman kathira, ya Allah kai salati da aminci mai yawa Allah. Kaga malam sai ya gangaro ya kulle da yin annabi salati. An fara da yin annabi salati, an kulle da yin annabi salati. Littafi ta yi albarka kenan. Kasan duk wanda ga yana yawan yin annabi salati zai yi albarka. Cikakken matsiyaci wanda bai ma annabi salati. E kaka yi da ainihin yau baka yi ma annabi salati ba, kunci zai karu. Eh mana, in ka samu dama kai 10, in baka samu, in ka samu daman ya wuce haka 100, 1000. Wani sahabi ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya zan maka salati? Annabi ya ce ma shi ita, ma shi ita, kaje kai. Ya ce to shike, na raba rayuwa na kashi uku. Yini ba yau ba awa 24 ba? Ya ce to awa 8 ɗin farko zan ta ma salati. Annabi ya ce ma shi ita. Ya ce to zan raba ni. Kaga awa nawa kenan? 12. Annabi ya ce ma shi ita. Ya ce kai ya Rasulullahi, rayuwa na gaba ɗaya zan dinga maka salati awa 24. Mazala ya ce a wannan lokacin za a raba ka da baƙin cikin duniya gaba ɗaya, duk kunci Allah zai cire maka. To da haka in ka shiga cikin kunci kai ma annabi salati. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Mala ya ce wa ahir da'awana, ya ce wa ahir da'awana, ya ce ƙarshen da'awanmu, ma'ana abin da zai zama na ƙarshe a cikin wannan littafi. Malam ya yi da'awa akan la ilaha illallah da ma'ananta, la ilaha illallah ma'anaha, sannan shuruɗaha, sannan nawaqiduha, sannan fada'ilaha. To malam ya ce gashi zai kulle wa ahir da'awana, wa ahir da'awana, ya ce ƙarshen maganar mu an alhamdulillahi rabbil alamin, shine godiya ta tabbata ga Allah ubangiji ta. Littafi malam ya ce ya gama ta. Kila mun gane, ya ce an rubuta wannan littafi a 25 ga watan Jumadal Ahir shekara 1430. Shekara nawa kenan? Yanzu muna 1440 da 40 da nawa? Da 44. Shi kuma ya rubuta 1430, shekara nawa? 14. Kaga shi sa ta daidai da zamani. Duk abin da take taba sai ga tana taba cutan yau ne. Jama'a, an gane wannan da kyau ko? Yace sannan a wancan kwanan watan shi kuma na kuɗi, gila mun gane wannan da muka karanta na ibada ne, na sallah da azumi da zakka. To shi kuma ɗayan na kuɗi ranar 18, gila mun gane, ga watan tara. Watan tara mene kenan? September, haka yake, September kenan. To sannan ya ce a 2009, shekara nawa kenan shi ma? Na 14 kenan. Sai dai inda za ka yi lissafin kuma zai zamo Wannan shi wannan bai gama cika ba, 13 da wani abu, ko ba haka ba? Shi kuma wancan ya cika ya wuce. To dama haka in kana bibiyan watannin musulunci, to za a ga in ka ɗauko ka haɗa da wanda ba na musulunci ba, to na musulunci yakan wuce. Me yasa na kawurci bai kaiwa? Akwai mai 31, kaga wannan ya wuce, ya yi overacting. Akwai mai 29, akwai mai 30, akwai ma mai da na, to kaji akwai mai da 8. Allah ya yi gaskiya, Allah ya yi gaskiya. Afala yatadabbaruna alquran walau kana min inda ghayrillahi, sai ya ce lawajadu fihi ikhtilafan katira. Allah ya ce ba za ku tadabbarin Qur'ani ba, da ya zamo a wurin wani Allah ne sai ka samu saɓani. Kattai suka tsara, suka ci suka sha, shi yasa kaga gayi nan ana samu saɓani. Shi yasa an kace zaka ƙirga addini da shi zaka rude. Amma shi watan musulunci 29 ne, sai in ya buye kawai za a kaddara shi. Shi yasa shi ya tafi a tsari. Wa katib, wanda ya rubuta shine Abu Abdullah, shine Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id bin Ruslan, shine Muhammad dan Sa'id dan Ruslan. Afallahu anhu, ma ya ce Allah ya masa afwa. Wa an walidaihi, Allah ya yi ma iyayensa gafara. Wannan shine ƙarshen wannan littafi, kuma ta tattara babi babi har ko kuma gaba gaba sai da ta tattauna 121 akan abin da ke da alaka da la ilaha illallah. Kuma shine ƙarshen littafi in Allah ya yarda. Abin da ba karanta daidai Allah shi ba mu lada, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Na samu sa'an karanta wannan littafin a rayuwa na so biyu. Na sauke ta a Kandahar, kuma na sauke ta a nan ƙofar gidan sarkin ƙofa. Wakafa billahi shahida. Ubangiji subhanahu wataala ya sa mun karanta ta a sa'a. Littafi na gaba, in Allah ya yarda, sati mai zuwa za mu fara wata littafi mai taken falyahzarul ladina yukhalifuna an amri an tusibuhum fitna aw yusibuhum azabun alim, na fadilati Sheikh Saleh bin Fauzan al-Fauzan. Ita kuma wannan za ta ɗauki ɓangaren ba manzan Allah kariya. Ina mun gane, ai mun ɗauki ɓangaren janibin la ilaha illallah. To ya kamata a gane ba annabi kariya. Sunan littafin falyahzar ladina yukhalifuna an amri, waɗanda suke saba ma umarnin manzan Allah su ji tsoro. An tusibuhum fitina, kar fitina ya shafe su, aw yusibuhum azabun alim, ko azaba mai radadi. Na san littafin nan ita ma ba za a same ta ba, taswirin ta ya kamata a yi. Kuma tsakani da Allah mu yi da gaske, so samu ka je ka yi taswirin littafin nan a karanta ta da kai, ba ya zamo sauraron ta za ka yi ba, a'a, ka bi ta. In so samu ma in ka mallaka aka karanta, ka je gida ka yi. Musamman ƙalubalen da ke fuskantar ma rayuwa, musamman ƙalubale kuma a wannan gaba, za ka gane wasu abubuwa da yawa da ake yi, 9 cikin 10 saba ma manzan Allah ne da sunan bin manzan Allah. Jama'a sun gafala ba ɗan ƙarami ba. Kuma littafin gaba ɗayanta tana da, ba tana da yawa ba ne, tana da falle ɗai-ɗai-ɗai guda 46 ne. Kaga ba za a ɗauki lokaci ba, in Allah ya da za a gama ta. Allah ta'ala ya sa muna yi a sa'a. Abin da makaranta dai Allah shi ba mu lada, kuskure Allah shi gafarta mana. In akwai mai tambaya ko ƙarin bayani ko gyara cikin abin da ya ji ma ambata a kusa ko a nesa, bismillah. Ko Allah ya mana gudunmuwa. Kamar yadda na saba faɗi, na saukar in sauke littafi yau ma zan faɗa. Duk wanda ya ji a cikin wannan darasi an taɓa shi ko ya ji wata kalma wanda ba ta yi masa daɗi ba, to a ƙashin gaskiya ba mu zauna don mu taɓa shi ba, ba mu zauna don mu faɗi wata magana wanda ba za ta yi mishi daɗi ba. Aka siya aka samu shi dama sunnan karatu kenan. Duk sanda aka zauna, in ka karkace ma karatu, so za ka ji kamar da ka yaki. Saboda haka Allah ya ba shi haƙuri, ya yi haƙuri. An samu akasi ne, ba ma fatan gaba a ƙara, amma kuma ɗan an jima wala Allah ƙara samun irin wannan sai ya zama an tada fami. To a dai ya haƙuri, haka za a yi ta yi.
Shi duk sanda mutum ke da bai da lafiya, ko ya samu karaya, ko ya samu gyambo, zai wahala a zo wanke shi bai ji zafi ba. To amma ran da ya warke fa, shi kenan sai ga ko an taɓa wurin ma ba wani abu. Saboda haka a yi haƙuri. Sannan kuma ta abin da aka ji mun faɗa na daidai, gaskiya sa'an bayani ne, Allah ne ya sa mana hannu. Sannan inda aka ji kuma mun yi kuskure, ajizanci, ko muna raye ko mun mutu, in aka gane wannan abun kuskure ne, a yi mana uzuri, a roƙa mana gafara. Wallahi ba kuskuren muke nema ba, mun je neman daidai ne. Ko da daidai da wasali aka ji mun karkace ma, wallahi ba shi muka je nema ba, mun je mu faɗa daidai ne. Allah subhanahu wataala bai kaddara mana ba, muka samu tuntuɓen harshe da zamiya, mu a roƙa mana gafara, Allah shi gafarta mana. Littafin da za mu sa kuma Allah ya sa mu fara ta a sa'a. Allah ka ba mu aran rayuwa, abin da yake na daidai ka tabbatar da mu, kuskure kuma Allah shi gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.